Barkanmu da warhaka jama'a. Kana shirin aure ne? Kina shirin aure ne? Ko ko dai dama kana gidan aure? Ko ko yanzu ke amarya ce ko kai ango ne, kun riga kun yi aure? Wannan manhajan taku ce. Wannan manhajan za ta taimake ku wurin gyaran zaman aure. Wannan manhajan za ta taimake ku yi muku shimfiɗa ta gari idan kuna shirin aure. Haka kuma idan ka riga ka yi aure, ka gane cewa akwai matsala, baka riga kai wannan manhajan ba, ya kamata ka dawo ka yi wannan tambayoyin ne a zaman gidan aure. Ɗaukan wannan manhajan zai zama ɗaya daga cikin abubuwan da ba za ku taɓa nadama shi a rayuwarku ba, ɗaya daga cikin abin da zai ɗora ku a rayuwa ta gari. Wannan manhaja za ta amfane ku, za ta amfani jikokin jikokinku. Ɗaukan manhajan nan yana da amfani sosai a gare ku. Ina fata za ku ƙoƙari ku yi wannan manhajan saboda gyara auren Arewa. Idan kuka yi wannan manhajan, ba ku kaɗai za ku ƙaru da shi ba, abokanku na kusa da ku za su ƙaru, saboda za su ga amfanin gidan aurenku, za su ga kyan gidan aurenku, za su ga yadda kuke zama da matanku. Haka su ma za ku iya tura su su je su ɗauka. Daga nan ba a san inda abin nan zai tsaya ba. Kai kana tunanin akwai kana gehe ɗaya, babu abin da za ka iya ma Arewa. Ɗaukan wannan manhaja da za ka yi shine mataki na farko da za ka yi wurin taimakon Arewa. Wannan manhaja kaɗai da za ka ɗauka za ka taimake mu, za ka rage mana aikin gyaran gidan auren Arewan da muke yi.